Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Ƙasar tamu. Kahin komai muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da sunayen shi kyawawa da sifofin shi masu kamala ya ba mu zaman lafiya cikin wannan ƙasar tamu, ya kare mu daga dukkanin sharri. Duk wanda ya nufaci ƙasanmu da sharri, Allah ya kawar da shi, Allah ya maida masa sharrin shi a kansa. Kowa ya san me ke faruwa a yau, wanda sababinsa juyin milki ne. Ko shakka babu, juyin milki ba abin yabo ba ne ba, kuma ba abin nema ba ne ba. Saboda juyin milki yakan iya sabbaba matsalolin da ba a yi shi ba shi yafi. Na farko, juyin milki yakan sabbaba zubar da jini da kashe rayuka, yakan sabbaba asara ta dukiyoyi, yakan sa a zub da mutunci. Haka ne ko? To shi yasa ba abin yabo ba ne kuma ba abin nema ba ne ba. To menene hukunci idan ya faru, ya zamanto mutum ya yi juyin milki, ya karɓi milki da ƙarfi ta yadda yanzu shi ke da sultar da cewa a yi ko a bari, ko mutane suka goya mashi baya akan haka? Ko shakka babu, manhajin Ahlus sunna shine yin biyayya ga wanda ya ƙwaci mulki da ƙarfi, mulkin ya koma a gare shi, mutane suka mashi da'a da biyayya. Shine manhajin sunna, ka masa biyayya, ka masa da'a, matuƙar bai fore ka da saba ma Allah da manzon shi. Saboda idan aka ce shi ma a yi fito na fito da shi, a ƙwaci mulkin da ƙarfi, a maida ma mai mulkin farko, abinda ake gudu wurin karɓar mulkin na farko zai iya faruwa. Za a iya kashe rayuka, a zub da jinanan mutanen da ba su san me ke faruwa ba, a halaka dukiyoyi, a zub da mutunci, wanda dukkan su shari'a ba ta yarda da su. Ko kuna ganin yanzu wanda ya ƙwaci mulki, idan aka ce ba da mulki zaman lafiya zai ba da shi? Su masu neman cewa a ba da mulkin nan da ƙarfi, a shiga a ƙwace shi a maida su zuwa ga na farko, shi wanda zai ba da mulkin ya san miye ma'anar haka. Rayuwar shi ce fa. Ko kun san da wannan? Shi yanzu da ya nemi mulki da ƙarfi ya same shi, da bai samu mulkin nan ba da yana ina? Da yana makabartar tarihi. Da ya ƙwaci mulkin ya riƙe masu mulkin ya haye akan mulkin, in ya yarda ya maida musu, duk da yadda aka sasanta sai ka neme shi wata ran ka rasa. Saboda irin shi da ire-iren shi duk za a gama da su. To shi mahaukaci ne mai da mulki zuwa ga na farko. Kaga abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Kuma neman hakan saba ma shari'ar musulunci ce. Mu ba mu siyasa, ba mu siyasa kowa, ba mu demokratiya, ba mu yarda demokratiya ba, mu wurinmu da demokratiya da shaidan duk guda ne. Demokratiya tagut ne, tsari ne wanda ya saba ma tsarin musulunci. Ba ma fatar shi, ba ma kamnar shi, ba ma san shi. Ina fatan mun gane, dan yana saba ma Allah da manzon shi. To amma idan shugaba ya kwaci mulki da ƙarfi, babi ne sananne a manhajin Ahlus sunna, wannan za a masa biyayya, a masa da'a, matuƙar bai ce a saba ma Allah ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma a riƙa bore ana ihu ana ko a a maido mulki na farko, wannan sakarci ne, wannan shirme ne, bai dace da hankali ba, kuma bai dace da manhajin magabata ba. Banu Umayya a zamanin su galibin su kwatan mulki suka yi da ƙarfi, ko masu imani suka masa da'a da biyayya. Galibin su ba a zaɓe su ba, ba a yarda da kasancewa su masu mulki ba. Ko ba haka ba? Hajjaji da aka tura shi garin Makka, ya yi amshin mulkin garin Makka? Eh? Zama aka yi tattamna, ya yi da ƙarfi aka turo shi ƙarƙashin mulkin Banu Umayya, ya kashe shugaban Makka, ya zamanto shi ne wali a garin Makka. Kuma mutane suka mashi da suka mashi biyayya. Duk da wanda ya kashe ya fi shi alheri so dubu, ya fi shi alheri so dubu, ba a ma kwatanta tsoron alheri. Amma kuma aka bi shi, aka mashi biyayya don daula ta zamana lafiya, ta samu kafuwa, a fuskantar da fuska wurin abin da zai amfani ƙasa da al'umma, a yaƙi maƙiyan addini da musulunci. Haka suka yi a zamaninsu. Shi yasa abu ne sananne sai wanda ya jahilce shi, abu ne sananne sai wanda bai san shi ba. Idan aka ƙwaci milki da ƙarfi, wanda ya ƙwace shi ya hau ya zamna daram, Ta yadda zai ce a yi a bari, sannan mutane su mishi mubaya akan haka, to wajibi ne a masa biyayya. Duk wanda ya saba masa ya saba ma manhajin Ahlus sunna, ko da yana da aucewa shi Ahlus sunna ne. Wannan shine gaskiya kenan. Ba abin da ke wajibi a gare mu al'ummar Nijar, mu mai da al'amarin mu zuwa ga Allah, mu tuba, mu yawaita istighfari, mu roki Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Muna da makiya daga waje, muna da makiya daga ciki. Mu roki Allah ya dake mana maganinsu. In masu shiryuwa ne, Allah ya shirya su. In kuma sun ɓoye mugunta da keta akan 'yan Nijar da mutanen Nijar da musulmi gaba ɗaya, Allah ya mana maganinsu, ya ɓatar da su, ya kawar da su daga barin al'ummar musulmi. Wannan shi ya kamata mu yawaita addu'a, Allah ya kare mu kuma ya tsare ƙasar mu, ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.